Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki.
Amin.
'Yan uwana, sannunku. A wannan rana za mu ji gabatarwa na Juma'a Mai Tsarki, wanda ko ina yau a duniya ana yin wannan buki na Juma'a Mai Tsarki domin tunawa da azabar da Yesu Almasihu ya sha saboda ya cece mu daga zunubanmu. A matsayinka na memba na Katolika, ya kamata ka gane muhimmancin wannan rana na Juma'a Mai Tsarki, domin yayin da ake yin wannan hidima, ka mai da hankalinka sosai, ka saurari abin da ake yi. Karance-karancen da ake bi ana yi yana da muhimmanci sosai. Zai kara maka bangaskiya a cikin binka na addini. A matsayinka na memba na Katolika, kada ka yi wasa da wannan rana. Ubangijin Allah ya taimake.
Sura ta fari. An hukunta wa Yesu mutuwa kan gicciye. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka.
Domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Da na ji wannan sura sai na tuna da wani labarin abin da ya faru a garinmu, ƙauyen Gulbin Boka. Wani Bahillace yana kiwon shanunsa, sai ya ratsa ta wani gona ya yi ɓanna, mai gonan kuma ya kama shi. Suna magana sun samu saɓani, sai mai gonan ya soke shi da wuka, ya ji mashi. Sai 'yan uwansa Fulani suka ɗauki mataki, sun bi hanya, duk wanda suka haɗu da shi sai su yi masa matsanancin duka. Suna dukan mutane, suna ɗaukan hukunci saboda wancan da ya jimma ɗan uwansu. Haka ma Yesu Almasihu ya ɗauki hukunci na kisa saboda zunubanmu, ko da yake shi bai yi laifin komi ba, amma saboda mu ne aka hukunta masa mutuwa. In mu ne fa haka ya faru da mu?
Ni Yesu Almasihu nake gaya muku mutanena, ku ji wannan, ya ku mutanena, babu mai karɓe mini rai, don kaina nake ba da shi.
Mu yi addu'a. Akan hukunta mu ta dalilin laifin waɗansu. A sa'an da aka hukunta mu, mukan danganta wannan hukunci da hukuncin Yesu. Ya Allah, ka taimake mu, muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu.
A ɗaukaka zuwa ga Uba, zuwa ga Ɗa, zuwa ga Ruhu Mai Tsarki.
Kamar yadda ake yin sa tun farko, yanzu har abada, daga tsara zuwa tsara. Amin.
Ya Ubangiji Yesu Almasihu, Sura ta 2, an ɗora ma Yesu gicciye.
ka yi mana jin kai.
Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka.
Domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Da jin wannan sura sai na tuna da wani ciyama na coci ɗina a Kurmin Kada, wato Shafaci Parish. Ya yi ma wani jagoran maganin feci katon biyu. Da kaka ya yi sai ya gagara biya. Sai mai shi ya kama ciyama na coci ɗina ya je ya kulle. Bai bar shi ba sai da ya biya wannan bashi duka. To sai na tuna Yesu bai yi komai ba. An ɗora mishi gicciye saboda zunubanmu. Mu fa idan wannan ya faru a gare mu, ya za mu yi? Za mu ɗauki nauyin 'yan uwanmu?
Yesu ya yi magana ya ce, "Ku kula fa, ku kuma fahimta, duk mai son bi na sai ya ƙi kansa, ya ɗauki gicciyensa ya bi ni. Duk mai son tattalin ransa zai rasa shi."
Mu yi addu'a. Ya Ubangiji, an ɗora maka nauyin gicciye saboda zunubanmu, ka taimake mu, mu ma mu ɗauki nauyin gicciyen 'yan uwanmu, yanda za mu taimake su a cikin wahalarsu. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu.
A ɗaukaka zuwa ga Uba, zuwa ga Ɗa, zuwa ga Ruhu Mai Tsarki.
Kamar yadda aka yi sa tun farko, yanzu har abada, daga tsara zuwa tsara. Amin.
Ya Ubangiji Yesu Almasihu,
ka yi mana jin kai.
Sura ta 3.
Yesu ya faɗi sa'a ta fari. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka.
Domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Da jin wannan labari, sai na tuna da labarin wani tsoho wanda yana aiki a cikin gona da famfon feshin Jacto ne. Yana aiki, sai ya ɗauke aiki, sulbi ya kwashe shi, ya faɗi a karkashinsa kusa da gungumen ice. Sai ya kama gungumen ya tashi ya ci gaba da aikinsa. Sai ya tuna mana yadda Yesu ya faɗi a karkashin giciye saboda zunubanmu ne. Haka idan ya faru da mu, mu faɗi cikin zunubi, za mu zauna cikin zunubi?
Yesu ya yi magana ya ce, "Lalle hakika ina gaya muku, mutanena, in ba an binne ƙwayar alkama ta mutu ba, za ta zauna ita kadai, amma in ta mutu sai ta hayayyafa. Mai ƙaunar ransa zai rasa shi."
Mu yi addu'a. Ya Allah, ka faɗi a kan giciye, ka tashi kuma. Haka mu ma mukan faɗi saboda zunubanmu. Ka ƙarfafa bangaskiyarmu. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji,
ka ji addu'armu. A gaishe ki Mariya, ke da kike cike da graciya, Ubangiji yana tare da ke, mai albarka kike cikin mata, mai albarka ne kuma ɗan cikinki Yesu. Ya Mariya mai tsarki, uwar Allah, ki roko mana, mu masu zunubi, yanzu da lokacin mutuwarmu. Amin. Ya Ubangiji Yesu Almasihu,
ka yi mana jin kai.
Sura ta 4. Yesu ya gamu da mamarsa kan hanya. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka. Domin
ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Da jin wannan sai ya tuna mani a shekara ta 2010, wani faɗa da aka yi a Kasanga a ranar kasuwa. An ji ma mutane da yawa wannan rana, sai wata uwa ta shiga, ta bi hanya domin ta bi ɗanta da ya je kasuwa bai dawo ba. A kan hanyan sai uwan ta haɗu da ɗanta ɗauke da wani mutum zai kai shi asibiti. Mu kuma fa a cikin tafiyarmu, ko za a same mu da wannan hali na taimako?
Yesu ya yi magana ya ce, "Ya jama'ana na wannan duniya, na zo saboda ku ne domin ku sami rai ku kuma sami shi a yalwace. Ni ne makiyayi mai kyau, na san nawa, nawa kuma sun san ni."
Mu yi addu'a. Ya Allah, kamar yadda maman nan ta gamu da ɗanta a kan hanya, muna roƙonka mu ma ka ba mu zuciyar tausayi, mu taimaki 'yan uwanmu, mu kuma yi ma iyayenmu biyayya. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu. A gaishe ki Mariya, ke da kike cike da graciya, Ubangiji yana tare da ke, mai albarka kike cikin mata, mai albarka ne kuma ɗan cikinki Yesu. Ya Mariya mai tsarki, uwar Allah, ki roko mana, mu masu zunubi, yanzu a lokacin mutuwarmu. Amin. Ya Ubangiji Yesu Almasihu, Sura ta 5.
ka yi mana jin kai.
Siman Bakurene ya ɗauki gicciyen Yesu. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka.
Domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
A Sura ta 5, na tuna da cewa wata mata daga Mararraban Naganji tana da juna biyu, sai lokacin haifuwanta ta yi, aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Daga bayan haifuwan sai yaro ta zama babu. Dokta ya faɗa da cewa ba za a ɗauki gawan da uwa a kai gida ba sai an biya kuɗi. Mai gidan kuma bai da kuɗi, sai aka kira ni, na tafi, na je na yi ma dokta magana, ya yarda ya ba ni gawan da uwa, muka je gida muka rufe. Bayan wannan sai uwan ta koma a Krista. To mu fa, idan mun gan ɗan uwanmu na cikin wahala, za mu taya shi?
Yesu Almasihu ya yi magana ya ce, Ku kula da wannan, ya ku mutanena, almajiri bai taɓa fin malaminsa ba, bawa kuma bai fi ubangijinsa ba. Amma aka tilasta almajiri ya zama kamar malaminsa, bawa kuma kamar ubangijinsa. Idan aka kira mai gida Ba'azibul, to, mutanen gidansa kuma fa? Kada ku ji tsoron masu kisan mutum, amma ba sa iya kashe ruhunsa. Sai dai ku ji tsoron wannan da ke da ikon halaka jiki duk da ruhu a gidan wuta.
Mu yi addu'a. Ya Allah, ka taimake mu mu karɓi gicciyen junanmu, kamar yadda Simon ya taya Yesu ɗaukan gicciye. Ka ƙarfafa bangaskiyarmu. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu. Ɗaukaka zuwa ga Uba, zuwa ga Ɗa, zuwa ga Ruhu Mai Tsarki.
Kamar yadda aka yi shi a tun farko, yanzu, har abada, daga tsara zuwa tsara. Amin.
Ya Ubangiji Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai.
Sura ta 6. Veronica ta shafi fuskar Yesu. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka, domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Sai na tuna da wani maraya a garinmu a Gwara, wanda wata mata tana kula da wannan maraya sosai, amma waɗansu suna farin ciki, waɗansu kuma suna bakin ciki. To, idan a cikinmu wani na yi abu mai kyau, za mu yi farin ciki ko za mu yi bakin ciki?
Yesu ya yi magana ya ce, "Wanda ke duba na, to, ya dube ni da kyau, domin yana duban wanda ya aiko ni ne. Na zo duniyan nan akan ni haske ne, domin masu gaskatawa da ni kada su yi zaman duhu."
Mu yi addu'a. Ya Allah, ka ba mu zuciyar ƙaunar 'yan uwanmu da kuma jin tausayinsu, yadda za mu share ma 'yan uwanmu hawaye. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu. A ɗaukaka zuwa ga Uba, zuwa ga Ɗa, zuwa ga Ruhu Mai Tsarki.
Kamar da yake tun farko, har abada, daga tsara zuwa tsara. Amin.
Ya Ubangiji Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai.
Sura ta 7. Yesu ya faɗi sa'a ta biyu. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka, domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Da na tuna wannan sura, sai na tuna da waɗansu matasa da ke unguwanmu bara. Ɗaya musulmi ne, sai ya tuba, ɗaya kuma ɗan gargajiya ne, shi kuma ya tuba. Ɗaya Kirista ne, sai ya koma baya ta wurin sa zuciya da addini. Ya yi tunani, yana da sacrament, yana da auren Kirista, ya ce, ya kamata ya je ya yi confession domin ya ci gaba da karɓan cimar Ubangiji, sai ya tashi ya yi haka. Mu fa, idan mun faɗi, za mu tashi mu ci gaba?
Yesu Almasihu ya yi magana ya ce, "Ya ’ya'yana kanana, ku yi zaman shiri kamar yadda mutane masu jiran Ubangijinsu ya dawo daga gidan biki, da zarar ya kwankwasa su buɗe masa."
Mu yi addu'a. Ya Allah Uba, ka taimake mu mu zama kamar wannan mutum da ya faɗi ya tashi kuma ya ci gaba. Ka ƙarfafa mu cikin bangaskiya. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu. A gaishe ki Mariya, ke da kike cike da gracia, Ubangiji yana tare da ke, mai albarka ke cikin mata, mai albarka ne kuma ɗan cikinki Yesu. Ya Mariya mai tsarki, uwar Allah, ki roƙo mana, mu masu zunubi, yanzu a lokacin mutuwarmu. Amin. Ya Ubangiji Yesu Almasihu, ka yi mana jinkai. Sura ta 8. Matan Urushalima sun yi kukan ganin Ubangiji. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka,
domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Da jin wannan sura, Sai ya tuna mini a shekara da muka gama Masuga, wato shekara ta 2019. Bayan da muka koma sai muka tafi a ƙasar Zamfara, a wani ƙauye Bayan Dutse. A muna cikin Bayan Dutse ɗin, sai wata rana ga barayi sun shigo za su kama wani fasto na UMCA. Da suka kama shi, sai waɗansu mata 'yan gargajiya da musulmai da Kiristan da maza suna kuka saboda wannan fasto. Jama'a sun shiga damuwa da kuma bakin ciki akan abin da ya faru da fasto. Haka kuma matan Urushalima sun yi kuka da ganin Yesu a cikin wannan azaba. 'Yan uwa, in har irin wannan ya faru a wurinmu, za mu ji daɗi ko dai za mu yi bakin ciki?
Yesu Almasihu ya yi magana da mutanensa ya ce, akwai tabbacin albarka ga masu shan tsanani saboda aikata adalci, domin mulkin sama nasu ne.
Mu yi addu'a. Ya Ubanmu Allah, kamar yadda mata Urushalima sun yi kuka ganin Ubangiji, haka mu ma muna kuka saboda mutuwan wannan fasto. Kada mutuwanmu ya zama banza a gare ka. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu.
Ɗaukaka zuwa ga Uba, zuwa ga Ɗa, zuwa ga Ruhu Mai Tsarki.
Kamar yadda yake tun farko, har abada, daga tsara zuwa tsara. Amin.
Ya Ubangiji Yesu Almasihu,
ka yi mana jin kai.
Sura ta 9. Yesu ya faɗi sa'a ta uku. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka.
Domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
A cikin jin wannan Sura ta 9, faɗuwan Yesu, ya tuna mini da labarin Hassan wanda ya yi rashin lafiya, iyalinsa suka kai shi asibiti. Dokta ya yi masa aiki naira 60,000, amma sun rasa kuɗi da za su biya. Sai Hassan ya aiki yaransa su je ga wani Ibo mai suna Christine, ya ara musu kuɗi a kan leda 20, amma lokacin biya ya yi, ya kasa samun wannan kuɗi. Sai Hassan yana da kani mai suna Matthew. Shi Ibo nan da ya gani ba a bashi wannan kuɗi ba, sai ya yi karan Matthew a kotu, inda sai ya biya wannan kuɗi na ledodin. Matthew kuma ya yi ɗauki wannan alkawali, ya biya wannan kuɗi duka, ledodin duka. Da farko dai iyalin Matthew sun yi bakin ciki saboda sun faɗi, amma yanzu sun tashi. Wannan ya tuna mini da cewa Yesu ya faɗi, ya tashi, ya kuma ci gaba domin ya kai ga nasara. In fa mun faɗi, za mu tashi ko za mu tsaya a wuri?
Yesu Almasihu ya yi ma masu wahala magana na mazaunan duniyar nan ya ce, Na zo gare ku ne, ku mazaunan wannan duniya masu wahala, ku zo gare ni, ku sami hutawa.
Mu yi addu'a. Ya Allah, kamar yadda Matthew ya taimaki ɗan uwansa Hassan, ya faɗi kuma saboda ƙauna, amma Allah ya tashe shi, ya ci gaba da tafiya. Haka mu ma muna roƙon Allah ya taimake mu don mu zama masu taimaka ma 'yan uwanmu saboda wannan ƙauna. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu.
A gaishe ki Mariya, ke da kike cike da graciya, Ubangiji yana tare da ke, mai albarka kike cikin mata, mai albarka ne kuma ɗan cikinki Yesu. Ya Mariya mai tsarki, uwar Allah, ki roko mana mu masu zunubi, yanzu da lokacin mutuwarmu. Amin. Ya Ubangiji Yesu Almasihu, Sura ta 10.
ka yi mana jin kai.
An tuɓe wa Yesu tufafinsa. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka.
Domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Wannan sura ta sa na tuna da rayuwar matasan Zuru. Allah ya yi mu da siffarsa, kuma ya ce jikinmu haikalinsa ne.
Sai matasan suka yi ɗauki tufan suna sa shi yanda bai kamata ba. Haka kuma 'yan mata sukan sa bujunansu bai kawo ko gwiwa, suna lalata da juna. Idan suna yin haka, sun sa wa Yesu tufafinsa ko sun tube?
Yesu Almasihu ya yi magana da mutanensa yana cewa, ‘Yan uwana, zuwana a wannan duniya wuta ce na zo in zuba mata don ta dahu ta kuma horu. Bukatata ita ce ta horu sosai, har ma ni kaina ina da baftismar da za a yi mini, na kuwa dokanta ƙwarai har a yi mini ita.
Mu yi addu'a. Ya Allah, ka taimake mu mu yi rayuwa mai kyau. Kada rayuwarmu ya zama kamar waɗannan mutane masu tubewa Yesu kaya. Ka taimake mu mu gyara ranmu domin mu samu ganin fuskarka. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu. Ɗaukaka zuwa ga Uba, zuwa ga Ɗa, zuwa ga Ruhu Mai Tsarki.
Kamar yadda yake
tun farko, har da daga tsara zuwa tsara. Amin.
Ya Ubangiji Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai.
Sura ta 11, an kafe jikin Yesu a kan gicciye. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka.
Domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Da jin wannan sura, an kafe Yesu a kan gicciye, sai ya tuna mini da labarin wani mutum mai suna Kuza a Uzugu kusan shekara 25 da suka wuce. Kuza yana da makwabci a gonansa, sai fada ya tashi tsakaninsa da makwabcinsa. Makwabcinsa ya yi ƙoƙari domin ya buge shi, amma bai iya ba, sai ya ɗauko mashi, makwabcinsa ya ɗauko mashi, ya nufi yaron Kuza domin ya daka masa ya mashi. Amma Kuza ya yi ƙoƙari, sai ya yi maza ya tare wannan mashi. Mashin ya soki hannun Kuza, amma yaron ya tsira, amma mashin ya soki hannun Kuza. So wannan ya tuna mini yadda Yesu Masihu aka kafe shi a kan gicciye. Wannan ya sa Kuza ya yi ƙoƙari domin ya ceci wannan yaro. Yesu Almasihu ya cece mu ba don kansa ba, sai dai domin zunubanmu. So idan mu fa, in ta faru a gare mu, muna iya ɗaukar nauyin kanmu, 'yan uwanmu?
Furcin Yesu Almasihu kenan zuwa ga mutanensa. Amma fa ina gaya muku, ku mazaunan wannan duniya, a sa'ad da za ku daga Dan Mutum, a sa'an nan ne za ku gane ni ne shi. Ba na yin komi kuma ni kaɗai, sai dai yadda Uba ya aiko ni, haka nake faɗa.
Mu yi addu'a. Ya Ubangiji, muna roƙonka, kamar yadda Kuza ya tare wannan mashi kada ya soki yaro, mu ma ka ba mu zuciya tare mugun abun da zai sami 'yan uwanmu. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu.
Ɗaukaka zuwa ga Uba, zuwa ga Ɗa, zuwa ga Ruhu Mai Tsarki.
Kamar yadda yake tun farko, har da daga tsara zuwa tsara. Amin.
Ya Ubangiji Yesu Almasihu,
ka yi mana jinkai.
Sura ta 12, Yesu ya mutu kan gicciye. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka.
Domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Yesu ya mutu don zunubanmu, ya sha wahala don zunubanmu, har ya ba da ransa don zunubanmu. Ya Yesu, mun gode.
Yesu ya mutu
don zunubanmu, ya sha
Sura, Yesu ya mutu a kan gicciye, sai ya tuna mani da wata mata a Jigawa mai suna Jumma. Tana da juna biyu, sai ta haifu yaro. Yaro yana da rai, amma ita ta mutu saboda haihuwa. Jini da ruwan jikinta duka ya zuba. Sai na kwatanta mutuwarta da mutuwar Yesu. Yesu ya mutu, an soke shi a kwibi, sai ga jini da ruwa ya gudanu a jikinsa. Sai yaya kuka ga irin wannan mutuwar matan nan?
Yesu Almasihu ya daga murya a sama ya ce, Ya Uba, lokaci ya yi, ka ɗaukaka ɗanka domin ɗan ya ɗaukaka ka. Na ɗaukaka ka a wannan duniya, da yake na cika aikin da ka ba ni in yi. Yanzu kuma, ya Uba, ka ɗaukaka ni zuwa ga zatinka. Jama'ar da ka ba ni kuma ka kiyaye su da ikon sunanka da ka ba ni.
Mu yi addu'a. Ya Allah, kamar yadda Yesu ya mutu a kan gicciye domin ceto mutane, haka mutuwar matan nan ta kasance. Bari Allah ya ba mu ikon samun rai na har abada. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu.
Ɗaukaka zuwa ga Uba, zuwa ga Ɗa, zuwa ga Ruhu Mai Tsarki.
Kamar yadda yake tun farko, yanzu, har abada zuwa tsara. Amin.
Ya Ubangiji Yesu Almasihu, Sura ta 13, an saukar da jikin Yesu daga gicciye.
ka yi mana jin kai.
Muna maka sujada, ya Kristo, muna yabonka.
Domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
Ina Yesu dana, ina Yesu?
Maryamu tana kuka. Wa ya ga Yesu dana, ina Yesu? Shi ne aka gicciye.
Da na ji wannan kalma, sai na tuna da labarin wani soja mai suna Wade. Wade ya tafi Maiduguri domin tsaron ƙasa a Najeriya. Da sanin iyayensa, iyayen suna tunanin Wade na can wurin aiki. Sai daga baya gashi an kawo gawan Wade a gida, iyayen sun yi damuwa sosai akan abin da ya faru da Wade. So, da ƙarshe suka yi farin ciki da cewa Wade ya rasu ne a hanyar ceton jama'a. Haka kuma kalmar nan ya kwatanta mini kamar yadda Yesu ya mutu. Domin Yesu ya fita ne domin aikin ceton jama'a, ceton duniya baki ɗaya. Sai aka kashe shi, aka rataye shi a gicciye. Daga nan kuma aka sauke shi, aka mika ma Mama Mariya. Mariya ta yi bakin ciki. A ƙarshe kuma ta yi farin ciki domin ɗanta ya rasu ne saboda ceton duniya. Sannan idan ya faru da mu kuma fa?
Yesu Almasihu ya yi roko ma jama'a ga Allah Uba ya ce, Roko nake yi domin su, ba duniya nake rokawa ba, amma su waɗanda ka ba ni, domin su naka ne, duk nawa naka ne, dukan naka kuma nawa ne.
Mu yi addu'a. Ya Allah, muna tunawa da waɗanda suke ba da rayukansu saboda jama'a, ka ƙarfafa bangaskiyarsu. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu. A gaishe ki Mariya, ke da kike cike da graciya, Ubangiji yana tare da ke, mai albarka kike cikin mata, mai albarka ne kuma na cikinki Yesu. Ya Mariya mai tsarki, uwar Allah, ki roƙa mana mu masu zunubi, yanzu da lokacin mutuwarmu. Amin. Ya Ubangiji Yesu Almasihu,
ka yi mana jin kai.
Sura ta 14, an sa jikin Yesu cikin kabari. Muna yi maka sujada, ya Kristo, muna yabonka.
Domin ta wurin gicciyenka mai tsarki ka yi ceton duniya.
A da jin wannan kalma, an sa jikin Yesu cikin kabari, ya tuna mini da wani abin da ya taɓa faruwa a Gwara nan da shekara 5 da suka wuce. A Gwara wani gida ne ya kama da gobara, matan gidan kuma tana da yara a cikin ɗakin da ya kama da gobaran. Sai ta rasa ya za ta yi ta fid da yaran duka a lokaci guda.
Sai ta fara ɗaukansu guda-guda tana fisuwa a waje. A ƙarshe ta fidda yaran duka, amma sai ta faɗi ta mutu saboda tsananin wutan. Haka nan ne Yesu da ya zo duniya, ya mutu ba domin laifofinsa ba, ya ba da kansa ne domin ya cece mu daga zunubanmu, kamar yadda matan nan ta ba da kanta domin yaranta. Har ya mutu aka sa jikinsa a cikin kabari, haka nan ne kuma aka sa jikin matan nan a cikin kabari, kamar yadda ta ba da kanta domin yaranta. Mu fa, idan haka ya faru a gare mu, za mu ba da ranmu domin mu ceci 'yan uwanmu?
Yesu ya kara addu'a ga Allah na sama saboda dukkan mutane masu ba da gaskiya a gare shi, ya ce, Ba waɗannan kaɗai nake yi ma roko ba, har da dukkan mutane masu gaskatawa da ni ta maganarsu, domin dukansu su zama ɗaya, kamar yadda kai, ya Uba, kake a cikina, ni kuma nake a cikinka, haka su ma su kasance a cikinmu, domin duniya ta gaskata cewa kai ne ka aiko ni.
Mu yi addu'a. Ya Allah, ka ba mu ruhu na taimakon 'yan uwa, ka kuma ba mu ruhu wanda za mu ba da rayukanmu saboda 'yan uwanmu. Muna roƙonka, ya Ubangiji.
Ya Ubangiji, ka ji addu'armu. Ɗaukaka zuwa ga Uba, zuwa ga Ɗa, zuwa ga Ruhu Mai Tsarki.
Kamar yadda yake tun farko, har daga tsara zuwa tsara. Amin.
Ya Ubangiji Yesu Almasihu,
ka yi mana jin kai.
'Yan uwana maza da mata, mun saurari abubuwan nan wanda hanyar gicciye suka koya mana. Sun koya muna mu zama masu kaunan juna, sun koya muna mu zama masu hankuri, sun koya mana mu zama masu tausayi, kamar yadda Allah yake, shi mai tausayi ne shi. Sannan kuma ya kamata mu auna rayuwarmu da shekaran da ya wuce, mu gani shekaran ga da shekaran da ta wuce, wani muka fi aikata aiki na bangaskiya. In mun fi shekaran ga, muna da niyan zama 'ya'yan Allah. In kuma ba mu fi ba, ya kamata mu gyara rayuwarmu domin mu aikata aiki na ruhaniya yadda Allah zai taimake mu. Bari mu yi addu'a domin nufin Papa Roma, uban ikkilisiya, mu ce: Ubanmu wanda ke cikin samaniya, a tsarkake sunanka, mulkinka shi zo, abin nufinka shi zama a cikin duniya kamar yadda ake yin sa a cikin sama. Ka ba mu yau abincin yini, ka gafarta mana zunubanmu kamar yadda muke gafarta masu mun laifi, kada ka kai mu cikin jarraba, amma ka cece mu daga mugu. Amin. A gaishe ki Mariya, ke da ke cike da grasiya, Ubangiji na tare da ke, mai albarka ke a cikin mata, mai albarka ne kuma ɗan cikinki Yesu. Ya Mariya mai tsarki, uwar Allah, ki roko muna mu masu zunubi, yanzu da lokacin mutuwarmu. Amin. Ɗaukaka zuwa ga Uba, zuwa ga Ɗa, zuwa ga Ruhu Mai Tsarki, kamar yadda ake yin sa tun farko, yanzu har abada, daga tsara zuwa tsara. Amin.
Ubangiji ya kasance tare da ku.
Tare da ruhunka.
Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka.
Amin.